Muna kira ga na kusa da shugaban ƙasa, wato wayanda makarraban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kenan. Da Allah nan gaba idan Tinubu zai yi tafiya, ku daure ku dinga nema masa sanda ku bashi ya riƙe a hannunsa. Eh, wanda zai dinga tunkurawa yana takawa. Ba lalle ne sai kun nuna duniya cewa Tinubu yana da sauran ƙarfi a jikinsa ba, ko kuma yana da jini a jikinsa ba. Kowa ya san da cewa Tinubu dattijo ne, ya tsufa, ya tsufa. Ba ma wanda ya taɓa tunanin cewa Tinubu zai kawo haka. Dan Allah ku dinga bashi sanda in har dole sai ya je, ku dinga bashi sanda a kusa da shi, ko kuma ku haɗa shi da ɗansa Shehi, yanda ko da tingaltagal zai dafa ɗansa ya miƙe tsaye. Kai ya ma zauna a bila ɗin ya tura ɗansa ko kuma ya tura Kashim Shettima, ya fi sauƙi. Haka wancan karon kuka zo ka sashi a mota Land Cruiser, kun san bai da ƙarfin tsayuwa. A garin hawa motar nan aka yi bingira ya faɗi har ya fasa goshin shi. Yanzu gashi a ƙasar mutane ya je abu gunan ma ya je ya faɗi. Ku daina irin wannan, ku ka dinga tura Kashim Shettima kamar yadda kake tura shi, shikenan duk abin da za ka yi Kashim Shettima zai yi. Ko kuma ka tura ɗanka Shehi Tinubu. Ba lalle ne sai ku nuna duniya cewa yana da jini a jikinsa, yana da ƙarfi a jikinsa ba. Dan Allah ku daure. Bai kamata a ce tsoho irin wannan wanda ya kamata ya zauna a kujera ko kuma ya zauna a gida a dinga kula da shi, ku dinga tura shi gurin da za ku dinga nuna cewa ai da sauran ƙarfin shi ba. Bai dace ba wallahi. Muna son shi fa wallahi, ba ma son mu yi ga yana faɗuwa yana nan. Yanzu idan faɗuwa nan ta zo da tsautsayi ya karya kafa ko kuma ya fasa goshi fa, kun ga ai ba daɗi a dinga nunowa a duniya Tinubu ya fasa goshi ko kuma ya karya kafa. Da Allah kiyaye, da Allah, da Allah kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, shugaban juyin juya halin musulunci ya kaddamar da wani canje-canje da kuma wani sauye-sauye, amma ba wai ƙayyarawa suka yi ba. Shugaban juyin juya halin musulunci a yau ɗin nan ya yi wani abin da duk wanda ya gani sai da hankalinsa ya tashi. Duk wanda ya gani ko kuma ka ji labari, to za ka tabbatar da cewa fa wallahi.
Bayan isan jiragen yaƙin ƙasar Amerika zuwa Middle East, inda Amerika ta tura su daidai kusa da gaban tekun ruwan ƙasar Iran, a nan gurin Iran ta riga ta saka mata wani gagarumin warning, kuma ta tabbatar mata da cewa fa ruguza wa'annan jiragen ba zai mata wahala ba. Duka wa'annan tarin jiragen ruwan da ƙasar Amerika ta tura yankin kusa da ƙasar Iran don su farmaki ƙasar Iran, to Iran ta tabbata mata cewa wa'annan jiragen ba za su ba ta tsoro ba. Kuma Iran ta fito da wasu jiragen ruwa ta gefe wanda ta saka su suka fuskanta wa'annan jiragen. Ta tabbatar ma da ƙasar Amerika a cikin ƙanƙanin lokaci za ta nutsar da wa'annan jiragen, har da wannan babban jirgin ruwan Amerika wanda ake kiran shi da aircraft carrier, wannan watan katafaren jirgin ruwan wanda yake ɗaukan kayan yaƙi da jiragen sama a saman sa. Iran ta tabbatar musu da cewa cikin ƙanƙanin awoyi duka za ta nutsar da wa'annan jiragen sakamakon shirye-shirye da ƙasar Iran ta yi. Iran ta tabbatar musu da cewa drone ɗinta kawai da missile ɗinta za su nutsar da wa'annan jiragen gabaki ɗayansu, ta shafe su a cikin wannan tekun. Inda Iran aka hango Iran ta dasa nakiyoyi a ƙarƙashin tekun nan, wanda inda jiragen ruwan ƙasar Amerika suke, to akwai nakiyoyi a wajen wanda ya sa wa'annan nakiyoyin kan gansu kamar haka, wanda kawai ana fara wannan abin Iran tana tada wa'annan nakiyoyin gabaki ɗaya, wa'annan jiragen sai sun bombi dan gaba ɗaya wannan tekun gaba ɗaya sai hargitse da bama-bamai. Wanda kaɗan daga cikin shirin ƙasar Iran, wanda gidan jaridan Atlantic ta tabbatar da cewa Iran fa ta daɗe tana ma wannan lokacin shiri, ta daɗe tana ma ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila wannan irin wannan ranar dama Iran take jira. Ta tabbatar musu da cewa tun 1979, tun 1979 Iran take shirye-shirye tana jiran irin wannan ranar ya zo. To ga ranar Allah ya kawo shi yanzu haka, a lokacin da Amerika take so ta fuskanta Iran da ƙarfi don ta kifar da gwamnatin ƙasan domin ta naɗa mulkin dimokuraɗiyya a wannan ƙasan. Kuma gidan jaridar Atlantic ya riga ya tabbatar ma da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila cewa ɗaukan matakin soja akan Iran ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sakamakon Iran shekara da shekaru Iran tana wannan shirin. Ko bayan nan gurin Iran ƙasa ce mai ƙarfi da murƙushe ta da ƙarfin soja zai yi matuƙar wahala, saboda ta daɗe tana irin wannan shirin. Kuma sannan in Amerika da ƙasar Isra'ila suna gani cewa shiga cikin ƙasar Iran a kai mata hari zai iya rarraba kan ƙasan, zai iya rarraba kan 'yan ƙasan domin wasu su goyi bayan ƙasar Amerika, saboda cewa ina, saboda da zaran Amerika ta fara kai ma ƙasar Iran hari, to ga baki ɗayan ƙasan dunkulewa za su yi domin su goyi bayan ƙasansu. Ya ce wannan kaɗan daga cikin halayyan ƙasan Iran kenan. Don haka wannan ba abu ba ne mai kyau da ƙasar Amerika take shirin ɗauka na ɗaukan matakin soja. Iran da ta riga ta tabbatar mata da cewa wa'annan jiragen nata da ta kawo su bakin gaban tekun ƙasanta, ta tabbatar musu da cewa mayaƙan Lebanon sun riga sun daɗe sun nutsar da irin wa'annan jiragen sun fa ƙirga.
Wannan jiragen ƙasar America ɗin wanda ta tattaro su ta kawo su nan gurin. To wa ke ba ma mayaƙan ƙasar Lebanon makamai in ba ƙasar Iran ba? Wannan makaman gabaki ɗaya ƙasar Iran yake fita. Kuma sannan wai Iran ɗin za a kawo ma wa'annan jiragen a ce za a yaƙe ta. To yaran Iran ɗin, yaranta wanda Iran ke ɗaukar nauyin su, su kaɗai sun addaba wa'annan jiragen, balantana ita kanta uwa ɗin, ita Iran ɗin, wanda makaman da take tsan musu da su suke haran wa'annan jiragen suna nutsar da su. To ina ga a ce ita Iran ɗin ta fito da makaman nata ta farmaka wa'annan jiragen? Kuna gani abin zai kai labari kuwa? Wannan ko san ba za su kai labari ba. Banda nakiyoyi da ta rasa, saboda ta daɗe da sanin cewa ta teku za a ce za a fara farmakan ta, to ta riga ta shirya wa'annan nakiyoyin tuntuna ƙasan tekun, jira take wa'annan jiragen su kuma su ƙarasu. Kuma a shirye take domin ta fara dilmiyar da wa'annan jiragen, saboda sojojin ruwan ƙasan Iran, watan Iranian Navies kenan, ba ƙaramin ƙarfi suke da shi ba a yankin Middle East. Gaba ɗaya yankin Middle East ba ƙaramin ƙarfi gare su ba, saboda fafata da su a wannan yankin ruwan zai matuƙar wahala.